Takarar kujerar gwamna a jihar Plateau sun sha alwashin magance tarin matsaloli da jihar ke fuskanta in har jama'ar jihar sun ba su kuri'unsu. 'Yan takarar sun ɗauki wannan alkawali ne yayin tattaunawa da muhawara da gidan rediyon Muryar Amurka ta shirya da gudunmawar Jami'ar Jos da gidan rediyo da talabijin na jihar Plateau da Unity da ke Jos da aka gudanar a jami'ar ta Jos. 'Yan takara shida ne daga cikin 17 suka samu halartar muhawarar. Ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, Solomon Nandi Chandan, ya bayyana yadda zai tunkari matsalar tsaro.
Tsaro ba abin da za a yi siyasa da ita ba. Kamar jam'iyya wanda kuka sani, logo ɗinmu shine soyayya da kuma haɗin kai na jama'a. Mu kawo policies da kowane ɗan Plateau State zai ji daɗi.
Shi ko ɗan takarar jam'iyyar APC, Nentawe Yilwatda, wanda ya gudanar da muhawarar ta harshen Nasara, ya samu mai yi masa tafinta ne.
Ya ce na farko shine sha'anin tsaro, domin tabbatar da tsaro da kuma samar da ci gaban jihar Plateau. Ya ce kuma zai ƙoƙari wajen gina al'ummar jihar Plateau da samar da wadata ta arziki.
Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APGA, Samuel Abashi kuwa ga abin da yake cewa.
Muna maganar early warning system da za mu dinga sawa a wurare na tsaro. Kuma duk da sophisticated equipment da ƙasar waje take da shi, dole they rely on human beings su ba su first class information.
Caleb Mutfwang da ke takarar gwamna a jam'iyyar PDP kuwa cewa ya yi.
Ba wani abu ya kawo ni siyasa ba illa in zo in ba da kaina domin rayar da ƙasar Plateau, kuma na tabbata idan Allah ya yarda za mu raya Plateau ta zama kasa mai sha'awa.
Shi ma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PRP mai makulli, Luka Pampe, ya ce.
Dole a yi ba jama'a adalci, tsakanin manoma da makiyaya dole a masu adalci. Wato wannan ne abin da ita PRP, jam'iyyar PRP ta tsaya a kai.
Mr. Ponya Ibrahim da ke takarar gwamna a jam'iyyar SDP mai doki ga irin nashi bayanin.
Duk ayyukan da za mu yi a Plateau State, mun riga mun ce a SDP cewa 40% na appointment, 40% na kasuwanci za mu ba mata ne, za mu ba wayanda they are less privileged.
Tun farko shugaban jami'ar Jos, Farfesa Tanko Ishaya, ya yaba wa Muryar Amurka da wannan yunkuri na ba 'yan takara zarafi su bayyana ƙudurorinsu wa jama'ar da za su zaɓe su.
That organizing an occasion like this is very, very important for the development of the Plateau and the development of Nigeria.
Shugaban cibiyar nazarin tashin hankali da samar da zaman lafiya a jami'ar Jos, Farfesa Dani McCain, ya ce demokradiyya tana aiki ne da kyau idan akwai mutunta juna da amincewa da abin da wasu suka yi imani da shi.
Democracy and peace work best when there is mutual respect.
Tattaunawa da muhawarar dai shine na farko da Muryar Amurka ta shirya da za a gudanar a jihohin Kano, Sokoto, Kaduna da Adamawa.